Ci gaba da samun rahotannin yin garkuwa da mutane a nan Kano abu ne da ke ci gaba da sanya fargaba a tsakanin al'umma, duk kuwa da ikirarin da mahukunta ke yi na cewa suna ƙoƙarin ganin bayan matsalar. A baya bayan nan dai 'yan bindiga sun yi garkuwa da matar dagacin garin Tsara wanda ke ƙaramar hukumar Rogo, wadda daga baya suka sako ta bayan an biya fansar kuɗi har miliyan 2. Kuma duk da haka 'yan bindigar sun riƙe ɗan uwanta wanda ya je kai kuɗin fansa tare da jikkata wakilin dagaci da ya masa rakiya. Haka ma a watan Janairun wannan shekara, 'yan ta'addar sun yi garkuwa da dagacin garin Karshi a ƙaramar hukumar ta Rogo. A watan Agustan da ya gabata kuwa, 'yan bindigar sun tsare hanyar dajin Falgore inda suka kutsa da mutane cikin daji tare da jikkata wasu da dama, ciki har da kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Doguwa. Cikin watan Yuli na wannan shekara ta 2020 ma, masu garkuwa da mutanen sun kutsa gidan ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wato Honorable Murtala Musa Kore, inda suka yi awon gaba da 'yarsa mai suna Juwairiya. A wancan lokaci dai bayan kuɓutar yarinyar, ɗan majalisar ya kuka kan matsalar tsaron, har ma ya ce mutane su tsare kansu domin abin ya wuce yadda ake tunani. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a watan Yulin shekarar 2019 ne jami'an 'yan sanda suka kuɓutar da magajin garin Daura a unguwar Gwazaye da ke nan Kano bayan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Haka ma a watan Maris na shekarar 2019 wasu 'yan bindiga sun kutso har cikin birnin Kano inda suka hallaka mutane biyu a daidai gadar Dangi, suka kuma yi awon gaba da wani ɗan ƙasar Labanin cikin ma'aikatan da ke aikin gina gadar. Baya ga irin waɗannan da an samu rahotannin satar ƙananan yara da garkuwa da su. Alal misali, ko a makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan Kano ta cafke wani matashi da ya garkuwa da ƙaramar yarinya mai shekaru 8 a ƙaramar hukumar Gabasawa, ya kuma nemi a biya shi fansar kuɗi har naira 500,000, kuma bayan ya karɓi kuɗin da ya halaka ta. Makamanciyar wannan mata faru a watan Disamba na shekarar 2019 inda wani matashi ya awon gaba da ɗan 'yar uwarsa ya kuma nemi a biya shi fansan naira 300,000, daga bisani kuma ya hallaka yaron tare da jefar da shi a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Minjibir. A watan Yuli na shekarar 2019 ma an zargi wata mata da yin garkuwa da ƙaramar yarinya, daga bisani kuma ta jefa ta a wata rijiya da ke unguwar Tukuntawa. Dangane da yankin Falgore da al'ummar yankin sun jima suna kokawa da matsalar rashin tsaro. Wani mazaunin yankin da ya nemi a saka sunansa ya ce ba sa iya samun nutsuwa sakamakon fargabar da suke ciki game da 'yan bindiga. Hukumomi dai sun samar da sansanin soji da ma na 'yan sanda a dajin, amma duk da haka wasu na cewa har yanzu bata sauya zani ba. Masana kan al'amuran tsaro na ganin cewa rashin ɗaukar matakin da ya dace tun lokacin da matsalar ke karama shine abin da ke ƙara ta'azzara ta. Barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi ne kan al'amuran tsaro ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sake nazari na tsanaki domin yaƙi da wannan matsala.
Wannan matsala ta sace-sacen mutane a nemi kuɗin fansa abu ne da da sai dai a ji labarin shi a gurare irin su Zamfara da Katsina. Kuma su kansu ma idan ka koma shekaru 5 baya za ka ga abu ne da sai dai su ji labarin shi a kudancin Najeriya. To sai gashi abu ya zo Zamfara, ya mamaye Katsina, ya mamaye Kaduna, kuma dama haka wato irin wannan matsala ta tsaro take. Abu ne kamar ciwon daji. Rashin daƙile wannan matsala a magance ta da gwamnati ba ta yi ba a gurare irin su Zamfara da Katsina ɗin shi yasa yanzu matsalar ta fara bazuwa zuwa Kano da Jigawa da sauran gurare. Kuma abin Allah ya kiyaye, in har gwamnati ta ci gaba da jan kafa da alkawari ba cikawa da maganganu kawai a gidan rediyo, to wannan abu ci gaba zai yi da munana, kuma idan muka yi wasa sai ya mamaye baki ɗayan arewacin Najeriya, Allah ya kiyaye.
To ko me ya kamata al'umma su riƙa yi a wannan lokaci? Ga Barista Bulama.
Na farko, mu guji bin hanyoyin da muka san an samu irin waɗannan matsaloli a baya. In kuma za mu bi ma, to mu tabbatar da cewa mun bi ido na ganin ido da ranar Allah. Abu na biyu, mu dinga kula da waɗanda muke zaune da su, sannan kuma mu dinga komawa gidajenmu da wuri, ko daga gurin aiki ne idan akwai lunguna lalle ka tabbatar da cewa ka je da wuri. In kuma ma yanayi ya kama ka daɗe, idan kana da mota ne sai ka tabbatar ka kulle motar ka duk inda ya dace, kuma kan ka isa ka tabbatar cewa ka yi magana, kana zuwa za a buɗe ma ƙofar gida. Sannan sai mun dage da addu'o'i, domin kuwa wannan abu wallahi sai dai gyaran Allah.
Kan waɗannan matsaloli dai na tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai ya ce na ɗan yi masa uzuri kasancewa yana tsaka da gudanar da wasu ayyuka na musamman. Ko da na ƙara tuntuɓarsa daga baya sai ya nemi na ƙara haƙuri na ci gaba da jira, zai yi min bayani ba da jimawa ba. Na kuma shafe tsawon kwanaki 4 ina jira, a nan ne kuma na ƙara tuntuɓarsa, inda a nan ma ya nemi da na ci gaba da haƙurin jiran, kuma har kawo lokacin haɗa wannan rahoto ban samu ji daga gare shi ba. Sai dai a wani jawabi da kwamishinan 'yan sandan Kano Habu Ahmad Sani ya yi a ranar Asabar ɗin nan da yake cika shekara guda a matsayin kwamishinan 'yan sandan Kano, ya ce suna samun nasara matuka a yaƙi da masu garkuwa da mutane.
Saboda kyakkyawan dangantaka tsakanin jama'a da aiki kafaɗa da kafaɗa, mun cimma nasarar.
Kama masu aikata laifi na garkuwa da jama'a guda 117, sannan akwai 'yan fashi da makami guda 215.
To amma ga gwamnatin Kano dai ta ce lamarin abu ne da yake damunta kuma tana jajanta waɗanda al'amarin ya shafa. Malam Salu Tanko Ya Kasai shine mai taimakawa gwamnan Kano kan yaɗa labarai.
Gaskiya gwamnati ba ta bacci. In ka kalli yadda Kano ta tsinci kanta kewaye da jihohin da suka fada cikin yanayi na rashin tsaro, dama ba za a ce mun tsira daga yanayi na rashin tsaro ko garkuwa da mutane ko makamantansu ba ɗaiɗaiku. Amma idan za a yi la'akari da yadda abubuwan suke faruwa, gaskiya sai mu ce alhamdulillah, addu'a da ake ta yi a jihar Kano tana aiki. Kira ga al'umma, da ka ji wani ɗan abu da baka gamsu da shi ba, garzaya ka sanar da jami'an tsaro domin a bincika.
A watan Nuwamban shekarar 2019 dai, Gwamna Abdullahi Ganduje ya ce ya amince da hukuncin kisa akan duk wanda aka samu da yin garkuwa tare da hallaka mutum a Kano. Ko a shekarar 2016 ma, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta taɓa sabunta dokar kisa ga masu garkuwa da kashe mutane a jihar. Dokar da yana wani ɓangare na dokar Penal Code wadda gwamnatin lardin Arewa ta samar a shekarar 1963. Honorable Abdullahi Yusuf Ata shine shugaban masu rinjaye na majalisar a wancan lokaci. Ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan gyaran da aka yi wa dokar a lokacin.
An yi hukunci ne cewa duk wanda ya ɗauki mutum don ya garkuwa a bashi kuɗi, to za a iya yanke mai hukunci na rai da rai ne. Abu na biyu kuma, an kuma a'a sai aka zo sai aka rasa rai a cikin yin wannan abu da ya faru, to shi ma wannan mutum da ya aikata wannan laifi za a yi mashi hukunci na kisa.
Da yawa dai wasu na ganin cewa sai an yi haɗaka tsakanin jihohi maƙota domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.